خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 14 ga watan 5 shekara ta 2020 daidai. Har yanzu dai bayan Allah ba gajiyawa suna ci gaba da aiko da tallafi wa marayu. Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka. Allah ka yi musu albarka, ka yi zuri'arsu albarka. A yau ma ga bayan Allah da suka aiko marayu da gudunmuwa. Wani bawan Allah ya aiko marayu da gudunmuwa naira 30,000, wani bawan Allah 25,000, wani bawan Allah 20,000, wani bawan Allah 20,000, wani bawan Allah 10,000, wani bawan Allah 10,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka duk da ba su ambaci sunansu ba, Allah ka san su, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Yadda suka taimaki marayu masu rauni, ya Allah, duk ran da rauni zai same su, su ma ka taimake su. Ya Allah, ka maida musu ninkin ba ninkin abin da suka bai wa'annan marayu. Daga nan sai akwai Ubaidullah ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Sai wani bawan Allah 7,000. Akwai Waziri Adamu Mani, Mani can jihar Katsina kenan, ya aiko marayu da gudunmuwar naira 5,000, naira 500, naira 500 ba naira 5,000 ba. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar naira 1,400. Akwai Maryam Kabir ta aiko da naira 2,000. Akwai Sa'adatu Ahmad Jere ta aiko da naira 4,000. Wani bawan Allah 2,500. Bashir Wada 1,000, Ibrahim Buba 1,000, Fatima Abdullahi 3,000, Zakari Muhammad 5,000, Ibrahim Halliru 2,000, Bilkisu Muhammad Hassan 1,000, Hassan Shamsu 500, Kwairanga 1,000, Muhammad 3,000, wani bawan Allah 4,000, Umar Bala 2,000, Hanifa Umar 1,000, Ibrahim Abdullahi 1,000, Asma'u Hassan 1,000, Ibrahim Hassan 1,000, Bello Haruna Shu'aibu 1,000. Sai wasu bayan Allah su 11 sun aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 55,000. Sai wasu bayan Allah su 27 sun aiko wa marayu da gudunmuwa naira 34,000.
Sai wasu bayan Allah su 25 sun aiko marayu gudunmuwar naira 25,000. Akwai Hadiza Yahaya Mando ta aiko marayu gudunmuwar naira 2,000. Musa Abubakar naira 1,000. Wasu bayan Allah su shida sun ba marayu gudunmuwar naira 3,000. Safiya Lawal Matazu, Matazu ma can jihar Katsina, ta ba marayu gudunmuwar naira 1,000. Wani bawan Allah ya ba marayu gudunmuwar naira 3,000. Akwai Malama Habiba Abubakar ta ba marayu gudunmuwar naira 30,000. Jimillar abin da aka aiko marayu gudunmuwa naira 365,500. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka tallafa wa marayu, Allah ka yi duke su albarka, Allah ka yi rayuwarsu albarka, Allah ka yi zuri'arsu albarka, Allah ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan bayi naka da suka tallafa wa marayu, idan iyayensu suna raye, Allah ka yi iyayen albarka. In iyayen sun riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Da mu da su, ya Allah, ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai wa dukiyar ku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai wa rayuwar ku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai taimake ku sanda rauni zai same ku. Ku ci gaba da tallafawa marayu, ku sha ruwan alkausara da manzon Allah ranar tashin alkiyama. Ku ci gaba da tallafawa marayu, ku yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Allah ka sa muna ciki. Account details na marayu: Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Lambar account 0011608115, 0011608115. Bankin kuma Stanbic IBTC Bank. Allah ya ƙara albarka. Ana rama, ina muka kwana?
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Wato addinin Musulunci yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske, saboda addini ne da ya yi daidai da fidira ta ɗan adam. A baya a karatu mun ga yadda Larabawa suke zagaye ɗakin Ka'aba uryanan, kanu ya dufu na bilbaiti uryanan, suna yin ɗawafi wa ɗakin Ka'aba tsirara. Me hujjar su? Wai sun taɓa yin saɓon Allah suna sanye da riga. To rigar da aka saba wa Allah ana sanye da ita, bai kamata a je a dawafi da ita ba. Iyakar rashin hujja. Haka suke zagayawa. Wata mata ta zo za ta zagaye ɗakin Ka'aba, ta koma gefe, ta cire kayanta, ta koma tsirara haihuwar uwarta. Wai kuma saboda rashin hankali kuma ta sa hannu ɗaya ta gaba, hannu ɗaya ta baya, wai za ta rufe abin da ya sauƙaƙa. Da tufafinta ta tube tsirara, ta zo ta fara kewaye ɗakin Ka'aba, tana al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu. Wai a yau abin da ake ɓoye wannan dai zai bayyana duka, ko wani sashe sai ya bayyana. Ta ce fama ba da minhu fala uhilluhu. To wanda ya bayyana, duk wanda ya gani ban yafe mashi ba. To me ka magana da wanda ya gani ba ki yafe mashi ba? Ai abin da ya kamata ki sa tufafin ki ki zagaya. Daga sanda ka tube tsirara kan ai maganan a kalle ki kan ma ai bata mata so ba. Allah ka gafarta mana. Ki sa sutura, amma kin fito tsirara abu a fili, wai mata sun ga dan kaciya suka ce ga abu a fili. To me za a tare ko me za a rufe? Wannan mummuna ɗabi'a ta jahiliya, wacce ita ce ta yana so har ya zuwa duniya a halin yanzu. Yanzu a ƙasashen Turai abin da ake yayi yanzu shine body painting. Kamin yanzu Allah ya turo coronavirus, kowa ta sa riga har da niƙabi. Yanzu in ka je Turai duk masu yawo tsiraran nan ka neme su ka rasa, kowace sai ta har da niƙabi ake haɗawa. Menene body painting? Wai mace za ta tube tsirara ne haihuwar uwarta, sai a samu ƙwararre da ya iya fenti, sai ya zo ya mata fentin riga a jikinta, riga da siket, ga wuyan riga, ga hannu, amma fa ita tsirara take. Wannan da me aka yi? Da fenti. Da an mata wannan fenti shikenan sai ta fita tafi kasuwa. Duk abin da za ta siyo da duk abin da za ta yi harka cikin gari, tsirara take haihuwar uwarta. To amma wai tun da an mata fenti to shikenan ba matsala. Wannan wani irin bala'i ne wannan. Mu namun ba su kai ga nan ba.
Amma sun kama hanya. Dan yanzu ɗinkin da ake wa 'yan mata suna yawo da shi, bambancinsa da fentin ba yawa. Irin wannan ɗinkin da ake cewa fitted, idan yarinya ta saka shi, kowane lungu da saƙo da hawa da gangara da tudu da kwazazzabo da ke jikinta, babu wanda ba za ka gani ba. Kai dai kawai ta sa suturar ne, amma abin ya ɗame ta kamar fentin aka mata. Kuma wallahi in ba wa'azi aka ci gaba da yi musu ana tuna musu Allah ba, nan gaba inda aka dosa kenan. To sai Allah madaukin sarki ya saukar da wannan aya. Allah ya ce, ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan Adam, Allah ya ce ku zu zinatakum, ku yi ado, ku yi kwalliya, inda kulli masjidin, duk sanda za ku je wurin yi wa Allah sujada. Allah ya ce duk sanda za ku je masallaci, duk sanda za ku je yi wa Allah sujada, za ku je inda ake wa Allah ibada, Allah ya ce to ku zu zinatakum, ku yi ado, ku ƙure a daka, in ji Allah. A yi ado, a yi kwalliya, ku riƙe adanku duk sanda za ku je wurin ibada, in ji Allah Maɗaukakin sarki. A'a, almusalli yunaji rabbahu. Mai sallah da wa yake ganewa? Yake ganawa? Yana ganawa ne da ubangijin shi. Kana magana a sallah, kana karanta suratul Fatiha, Allah da kansa yana baka ansa. Idan ka karanta ayar farko ka ce alhamdulillahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Allah da kansa zai yi magana ya ce bawa na ya gode mani. Allah da kansa zai yi magana. In ka karanta aya ta biyu,
Ar-Rahmanir Rahim.
In ka ce Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin kai, Allah zai sake magana ya sake cewa athna alayya abdi, bawa na ya mun yabo. Idan ka karanta aya ta uku,
Maliki yawmiddin.
Ka ce maliki yawmiddin, Allah sai ya sake yi magana ya ce majjadani abdi, bawa na ya mun jinjina, in ji Ubangiji. Kenan yayin da kake sallah da wa kake ganawa? Idan ka karanta aya ta gaba,
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce haza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Wannan tsakani na da bawana ne, kuma bawana tambayi duk abin da kake so zan ansa maka. Allahu akbar. Kenan yayin da ka je kana sallah kana ganawa ne da Allah kai tsaye. Da akwai lokacin da ɗan adam zai iya ganin Allah da cikin sallah ne. Da idon ɗan adam a duniya zai iya ganin Allah da ya ga Allah a sallah. Sai dai idon ɗan adam ba zai iya ganin Allah ba. Domin idan kai kabbara harama za ka fara sallah, Allah zai ce hijabin da ke tsakanina da bawana ku yaye shi. Shi yasa ake so idan kai sujada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amar ruku fa azimu fihi rabb wa amma sujud fajtahidu bid du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuna ruku'u to ku girmama Allah, ku girmama Allah madaukin sarki. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subuhun quddusur rabbul malaikati war ruh. Ku girmama Allah a ruku'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sujada kuma ba daga kafa, ku buɗe wuta da addu'a a sujada, dan ba lokacin da bawa yake kusa da Allah kamar sanda yawa Allah sujada. A lokacin ku yi ta addu'a. Kaji wurin da ake sallama coronavirus, ku yi ta addu'a, ku yi ta roƙon Allah. Abu Hurairah ce har gishirin miya nake roƙo. Kaga da babu abin da ya ƙarami da a roƙo shi. Manzan Allah ya ce haƙiƙa za a ansa muku, iji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Allah ka ansa mana.
Amin.
To za ka je ganawa da Allah. Da Allah ya kamata ka ado ko bai kamata ka ado ba? Yanzu idan gwamnan jihar ku ya baka lokaci ya ce ka zo za ku gana, ka same shi ofis da ranar Litinin da ƙarfe 12:30. Ai rigunan ka sai ka dubi ɗaya daga cikin waɗanda suka fi daraja za ka saka. Za ka yi ado, ka yi kwalliya, watakila ma haka sa turare, watakila ma har mata gidan ta ga canji ta ce wai mai gida ka ina za ka je ne? Ka kura madubi ido kana ta wani bulki bulki da ido, kana wani murguɗe murguɗe da baki, kai ba bazawara ba, kai ba budurwa ba.
Saboda zaka je wajen babban mutum, balle zaka je ka gana da shugaban ƙasa, balle za ka gana da sarkin garinku, balle za ka gana da mai alfarma sarkin musulmi, za ka gana da baƙinka masu daraja masu girma, za ka yi ado. To ashe in za ka yi ado domin ganawa da wanda kake girmamawa, ko ma wane ne shi, ya kamata kana girmama Allah fiye da shi. Kenan a lokacin ne ya kamata ka yi me? A lokacin ne ya kamata ka yi ado. Shi yasa Allah ya ce ya bani adama kuzu zinatakum inda kulli masjidi. Yanzu ba ma maganar zagaye ɗakin Ka'aba tsirara ake ba, yanzu ana magana ne a riƙe ado a duk wurin da za a yi wa Allah ibada. Allah ka karɓa mana. Da wannan ne malamai suka kasu kashi biyu. Wasu suka ce kowace sallah wajibi ne sai ka yi ado. Wasu suka ce a'a, sauran salloli ana yin abin da ya sauƙaƙa, amma juma'a da sallar idi to su ka tabbatar ka yi ado kamin ka ci. Ranar juma'a za ka je masallaci sallar juma'a, ka samu riga ka mai kyau. Kar ka je ka ɗauko wata riga dukun dukun kayi asha asa a gabar kamar za ka je sallar roƙon ruwa, wai kuma wai za ka tafi masallacin juma'a ne, ba wanda ya aike ka. Ado aka ce ka yi, kai kwalliya, ka goge bakinka kar a ji wari daga bakinka. In ka ci tafarnuwa zauna gida, kar ka je mana masallaci. In ka bushi taba sigari, bakinka na warin sigari, kana warin taba sigari, zauna gida. Hukuncin ta ɗaya da hukuncin cin tafarnuwa, ba sai ka zo mana masallaci ba. Kai ado, kai kwalliya, ka sa turare. In kana da wadata, kana da hali, ranar juma'a ana so ka sa farin kaya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albisu min thiyabikum albid, ku sanya daga cikin tufafin ku, ku sa farare. Manzon Allah ya ce suna daga cikin mafi kyan tufafin ku. Saboda haka ranar juma'a ake so a sa me? Farin kaya. Idan zaka je ina? Zaka je masallaci, kayi wanka, kayi ashwaki, ka sa turare, ka sa farin kaya tas, ka kama hanya da wuri zuwa ina? Zuwa masallaci. Aiko zaka ɗebo garaɓasa da lada mai yawa. Haka sallar idi idan zaka je ana so kai me? Ana so kai ado, kai kwalliya. In zaka iya, kana da hali, har sallar asuba da azahar da magariba da isha ka sa tufafi mai kyau in zaka ci. Kar kullum ka ɗauki wata tsohuwar jallabiya da tun shekarar da aka haifi tun shekarar da aka haifi ma'aruf ka je aikin hajji ka sayo ta, yanzu ko ma'aruf yana firamare aji 3. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? Amma kawai shi kenan ita ce ta zuwa sallar asuba, sai a samu tsohon gajeren wando sai a haɗa su tare, kawai sai tafi masallaci. A'a, idan za ka je, ka je da sutura ta girmamawa, saboda da wa za ka gana? Za ka gana da Allah maɗaukin sarki. Shine ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Sai Allah ya ce wa kulu, ku ci, washrabu, ku sha, amma ga sharadi, wala tusrifu, kada ku yi israfi. Kada ku yi me? Kada ku yi israfi. Saboda me? Innahu la yuhibbul musrifin. Lalle shi Allah bai san mutane masu israfi. Kuma Ƙur'ani ya faɗa mana cewa masu israfi, masu wuce gona da iri, almubazzarai, lalle Allah maɗaukin sarki baya ƙaunarsu, baya son su. Ya za mu yi mu gane wannan? Allah maɗaukin sarki alarama a cikin suratul An'am ya ce wala tusrifu innahu
Na'am. ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
A cikin suratul Isra'i ya ce wala tubazzir.
ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
A Furqan ya ce wallazina iza anfaqu.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Ya sake cewa wala taj'al yadaka.
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا.
Duka waɗannan ayoyin saƙo guda ɗaya suke isarwa. Wani saƙo suke isarwa? Shine kada ka yadda kai israfi. Kada ka wuce gona da iri wajen ci da sha ko ciyar da iyalanka. Kada ka wuce gona da iyali iri, ana so ka tsaya tsaka-tsakiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu washrabu watasaddaqu walbasu min ghairi makhila. Manzan Allah ya ce in Allah ya buɗa muku ku ci, ba wanda ya taka maka birki. Ka ci abinci na alfarma, ka ci abinci na ƙasaita da girma, saboda Allah ya yi me? Allah ya wadata ka. Washrabu, ku sha, Allah ya halatta muku. Wata saddaku, ku yi sadaka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba lokacin da bayan Allah ke neman a tallafa musu, a taimake su, a musu sadaka kamar wannan Ramadan da muke ciki. Masu hali, ku ci gaba da taimakon al'umma. Allah zai taimake ku, Allah zai duke ku albarka. Ma na ƙasa min malin sadaka. Wallahi duk abin da za ku cire ku yi sadaka, ku taimaki talakawa da fakirai da miskinai da masu rauni, ba zai rage komi a dukiyarku ba. Allah sai ya dawo muku da ninkin ba ninkin abin da kuka kashe. Wannan ƙa'ida ce ta Allah maɗaukin sarki. Duk abin da ka kashe Allah zai maida maka shi, bayan ya maida maka shi kuma ya sake ninka maka. Sadaka ba ta tauye dukiya. Da sadaka na tauye dukiya, da sai da na Usman ya tsiya ce. Da sadaka na tauye dukiya, da Abdulrahman bin Auf ya mutu matsiya ce. Duk taimakon addinin da Abdulrahman bin Auf ya yi, ya baza, ya miƙa dama da hagu. Sahabban da suka yi yaƙin Badar suka sauka, albashi ya sa musu kowane wata. Duk sahabin da ya taɓa zuwa yaƙin Badar har mutuwar shi. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam albashi da alawus ya sa musu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai je ya sayo kaya, raƙuma in aka musu lodi in suka shigo Madina sai kaji Madina tana motsi. Sai ta kai ga kaji ana tambaya wai me ke faruwa, girgizar ƙasa ce? A ce a'a, Abdulrahman bin Auf ne raƙumansa suka dawo daga fatauci sun labto kaya sun kawo. Akwai sanda aka kawo kayan mutanen Madina, 'yan kasuwa suka zo suka zagaye. Ana neman abinci a Madina babu, gashi ya labto shi daga wata duniya ya kawo. Sai farashin da ya ga dama. Duk kuɗin da suka taya ya ce albarka. Suka ƙara albarka. Abu da ya ƙi ya ƙi cinyewa, suka ce wai kai dakata, kana da wasu 'yan kasuwan a Madina ne da za su ya idan mu ba mu saya ba? Ya ce ƙwarai da gaske. Irin wannan farashin? Ya ce fiye da abin da za ku ban. Suka kalli juna suka yi dariya. To su da kaɗai 'yan kasuwan Madina sun san kansu. Wa kake da shi a nan Madina da zai saya fiye da muka saya? Ya ce Allahu azza wa jal. Ya ce Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ce na ma fasa sai da kayan gaba ɗaya, kayan nan da aka kawo a raba wa talakawa da miskinai fi sabilillah. Amma wallahi bai tsiyace ba. Da ya mutu za a raba gadansa, aikin ya fi ƙarfin mutum ɗaya sai dai kwamiti aka yi. Kwamitin da aka sanya kamin su gama raban gadon, saboda ƙirga zinari da azurfa, duk membobin kwamitin kowa sai da hannunsa ya kanta kamin a gama. Kowa in ka kalli hannunsa aka ɗauka shekara guda yana noma, ƙirgen kuɗi ne kawai, ƙirgen zinari da azurfa ne abin da ya bari. Kenan bai
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allahu akbar. Saboda me? Allah ya ce ma anfaqtum min shay'in, babu abin da za ku ciyar, in ji Allah madaukin sarki. Ko me kuka ba da, Allah ya ce fa huwa yukhlifuhu, shine zai sake kawo abin da zai maye gurbin a sake cikewa. Zaka iya tambaya ka ce kai wannan zai yiwu? Allah ya ce wanda ya isa yi ne yake wannan magana. Wa huwa khairur raziqin, shine mafi alherin masu azurtawa gaba ɗaya, shine wa Allahu azza wajal. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce wata saddaku, ya ce walbasu, ku sanya tufafi na mutunci.
Da alfarma da daraja, amma min gairi makila, ba tare da takama da alfahari ba. Abin da aka hana shi ne me? Takama da alfahari shine abin da aka hana. Wannan ne sai Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce kul ma shi'it washrab ma shi'it walbas ma shi'it iza aqta'atka isnatani sarafin wa makila.
Na'am.
Ya ce duk abincin da kake da sha'awa in kana da hali ba laifi ba ne, Allah ramma.
Na'am.
A dafa maka ci. Da safe a haɗa maka farfesun kaji da farfesun kifi,
Da cow leg.
Da cow leg, da cow tail, da chips, da omelette, da kidney and liver. Sannan a haɗa maka wani shayi mai kauri kai washing down. Kul ma shi. Da rana amma white rice with salad and shrimps and crayfish and jambore.
Tuwon semovita miyar kuɓewa.
Yawwa, alaraba ya ce da tuwon saman bita miyar kubewa. Da tuwon saman bita ya ce miyar kubewa.
Ƙwarai kuwa.
And pounded yam with vegetable. Duk a kawo maka ba matsala ba ne. Allah ya buɗa maka ya baka wadata, ka ci abinci mai kyau. Abin kunya ne kana da wadata a zo a samu matanka suna fama da tuwon masara miyar kuka da gishiri da wake three alive. Wannan abin kunya ne, ba musulunci ne ya saka ba. In an yi magana ka ce to kun san musulunci ya ce a yi taka tsantsan. Taka tsantsan ɗin gidan wa? Kana da wadata, Allah ya wadata maka. A ina musulunci ya gaya maka wannan magana? Ina musulunci ya faɗa maka wannan? Qur'ani ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
Dan hannu baka hannu ƙwarya fa.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Why?
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Mawadaci Allah ya ce ciyar daga wadatarsa. In kai mai hali ne, mai wadata ne, Allah ya ce ina so in ga wadatar a tukunyarka. Ina so in ga wadatar a kwanan abincin iyalanka. A samu iyalanka sun ci abinci, abinci irin na gidan wadata. Shine liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Wa man qudira alaihi rizquhu, ke kuma matar talaka. Dan hannu baka hannu ƙwarya. Wanda Allah ya kuntata mashi arziki, kar ki ce irin wancan shagalin sai an yi a gidanki, kin zama haukaciya. Wanda Allah ya kuntata masa arzikinsa kuma Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah. Ya ciyar daga abin da Allah madaukin sarki ya bashi. Sai a yi dambu, a yi tuwon masara miyar kuka ko tuwon dawa in ya samu shi din ma.
Ai farfesun tsaki.
A yi farfesun tsaki, shine fate-fate. Ko dan wake da mai da yaji a haɗa shi da kan barawo. Shi ko mai wadata ya samu masa da taushe da tantakwashi da man shanu a kwance. Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Kar ki ce mijinki sai ya miki hidimar da wanda wani mawadaci wa matarsa. In kika kalli yatsun hannunki ma tsawon su ba ɗaya ba ne. Haka Allah ya duniya.
Na'am.
Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Lokacin da wancan ya kawo zabuwa, kai ba zabuwa, kawo kafi zabuwa. Sai a haɗa ya maleji. Abin da ke da muhimmanci dai matar ta iya abinci. In kin iya abinci, shi yasa kullum nake faɗa wa mata ku koya wa 'ya'yanku abinci. Ban ce a daina zuwa makaranta da ajin hadda ba, amma dai a samu lokacin da za ta koyi abinci. Kicin shi ma makaranta ne. Duk mutumin da ya auri matar da bata iya abinci ba a irin zaman mu na Najeriya, zaman talauci inda matanmu ne ke mana girki, ba masu girki muke ɗauka musu ba, to zai daɗe cikin damuwa da baƙin ciki. Sai ya yi baƙi masu mutunci a kunyata shi. Amma idan ta iya abinci, wake za a haɗa da kuka da ɗan magi da yar daddawa da ɗan busasshen kan kifi, sai a ba abun tsoro. Idan ka zo sai ka ji abun yayi. Allah rama, wani mai arziki yana cin abinci tare da makwabcinsa. Shi makwabcin talaka ne. Mata mai arzikin ba ta yi abinci ba, mata talakan kuma ta yi abinci.
Sai a cinye abincin mai arzikin na talakan a ba almajirai, abin nan abincin talakan na mai arzikin a ba almajirai. Ran nan dai abin ya damu mai arzikin nan, ana cin abinci gagara daurewa. Ya ce wato matarka tana ban mamaki, yana faɗa wa talakan. Wani mamaki take baka, Alhaji? Ya ce kaga dai kai talaka ne. Miyan nan na yi lissafi ba wani kuɗi aka kashe mata ba. Wake ne da ɗan busasshen kifi da mai ce, amma ka ji miyar nan yadda ta yi zakwai zakwai. Ya ce amma ni matata in kawo kan akuya, in kawo kan rago, in kawo kilo na koda da hanta, in kawo kafarsa, in kawo kajin, amma idan ta yi abincin, ashe daidai wani lokacin matarsa tana fitowa, ashe tana jin me yake faruwa. Ta ce to munafikin Allah, in na yi abincin kuma sai ya yi kaka. Ya ce shi ma sai ya yi zakwai zakwai. Amma da tafiye ku tsakani da Allah, abin da ya ne ya faɗa kenan? Ba abin da ya ne ya faɗa kenan ba. Akwai inda aka samu kwana a cikin harkar tashi. Shi yasa sai da Abdullahi dan Abbas ya ce kul ma shi'it washrab ma shi'it, duk abin da ke sha'awan sha wanda Allah ya halatta maka ka sha, ba wanda ya taka ma burki. In ka ga dama ka sha fura, in ka ga dama ka sha madara, in ka ga dama ka sha kunu, kunun ma ka sha koko, ko ka sha kunun tsamiya, ko kunun kanwa in kana tare da mai jego, ko kunun marɗo, ko kunun aya, ko kunun gyaɗa, ko kunun menene ma, juice, duk wanda halal ne sha. Ka sha Five Alive, ka sha Chivita, ka sha Don Simon, ka sha can juice, ka sha Miss Fruta, ka sha Lakasira, ka duk ka sha, Allah ya halatta maka in kana da hali, ba haramun ba ne. Karo ne ce maka kai wannan ya cika cin daɗi, to yana da kuɗi ne, kai baka da kokobo, sai ka tsaya inda Allah ya je ka, shi kuma ka bar shi na inda Allah ya aje shi. Ya ce wal bas ma shi'it, ka sa duk tufafin da kake so ka sa, inda ba wanda Allah ya haramta ba ne. In ka ga dama ka sa gezina, in ka ga dama ka sa Bazoum, ko ka sa filters, ko ka sa wagan bari in kai babarbare ne, ko ka sa rigar saƙi daga Adamawa kake, duk abin da yi ka saka. In ka ga dama ka hada da haɓal kara in kai ba fulatani ne. Duk tufafin da Allah ya hore maka kana da hali da za ka saya, je ka saya. Kada ce maka yayi tsada, bai da kuɗi ne shi yasa ya ce yayi tsada, shi mai cewa yayi tsada. In kana da hali sawo ka ɗinka ka sa ka fito da mutunci cikin jama'a, in ji Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce amma wannan duka da sharaɗi, iza aqda'atka kaslata abin nan isnata ne, idan abubuwa guda biyu baka ci karo da su ba. Wasu abubuwa ne guda biyu da karka yadda ka ci karo da su. Ya ce na farko sarrafin wuce gona da iri. Bayan wuce gona da iri fa, ya ce wa makila, da girman kai da alfahari. Duk rigar da ta sanya ka girman kai da alfahari, Allah wadanta. Duk abincin da ya sanya ka girman kai da alfahari, Allah wadan shi. Duk motar da ka siya ka shiga kana wani doro, kana ka ji shaidan yana gaya maka fa duk anguwan fa babu irin ka, in ba kai ba wa isa shiga cikin wannan motar? To nan gurin girman kai da alfahari ya shigo ciki, ka samu matsala, zaka bata da Allah. Duk gidan da zaka gina ba matsala bane, amma kar ka samu girman kai, kar ka sa alfahari. Fallar Allah ce da ya baka, ya jarraba ka. Annabi Suleiman in irin wannan abu ya faru sai ce haza min fadli rabbi liyabluwani.
هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Sai ce haza min fadli rabbi, wannan daga falalar ubangiji na ne, kuma liyabluwani, domin ya jarraba ni, ya ga a ashkuru zan gode masa, am akfur ko zan butulce mashi. Duk wanda ya gode wa Allah ya gode dan kanshi, wanda ya butulce kuma Annabi Sulaiman ce fa inna rabbi ganiyun karim, ubangiji na mawadaci ne sannan mai karamci ne, butulcinsa kansa zai koma.
Na'am.
To ku saurara ku ci. An ce banda israfi, banda takama. To menene israfi?
Wasu parameters ne da su ake aunawa a gane kayi israfi ko baka israfi ba a wajen malaman musulunci, malaman sunna, malaman shari'a? Malamai suka ce ana aunawa ne da ma'aunai guda uku. Da su ne za a auna a ga kayi israfi a abinci ko baka yi ba, kayi israfi a sutura ko baka yi ba, kayi israfi a abin sha ko baka yi ba, da sauran duka ni'imomi na Allah. Gida in ka gina, kayi israfi a ginin gidan ko baka israfi a ginin gidan ba? Amma aunai guda uku ne ake aunawa da su. Malamai suka ce ma'auni na farko da ake aunawa da shi shine ɗabi'i, ma'auni na ɗabi'a. Ma'auni na biyu da ake aunawa da shi shine iktisadi, ma'auni na tattalin arziki. Ma'auni na uku da ake aunawa da shi shine shar'i, ma'auni na shari'a. Da waɗannan ma'aunai guda uku ake gane kayi israfi ko baka yi israfi ba. Ba wani ne kawai zai zauna saboda bai da kokobo yana mamakin ya aka kai ka iya sayan takalmin kaza, saboda shi bai taɓa riƙe wayannan kuɗin, wai da hukuncin da ya maka da shi ne za a auna ba, ba da shi ake aunawa ba. A rayuwarsa bai taɓa riƙe naira 200,000 ba, sai kai kuma Allah ya buɗa maka sai ka sai takalmin naira 500,000 ka saka. Ai sai ce wannan wuta zai ci, ai kiyama ta kusa ta tsaya. Takalmin naira 500,000, shi bai taɓa riƙe 200,000 ba. Shi wannan sai takalmin naira 500,000 ɗin nan, a wannan satin ya ci riban naira biliyan 5. Me ce naira 500,000 a wajen shi? It is just chicken change. Bata wuce ba ɗan dako ba, bata wuce wa sakatare ya sa kyauta ba, har ya sai takalmi da ita. To kaga idan wani ne zai zauna wai shine zai ba da ma'aunin, za a samu kwaba ko za a samu kwaba ba? Za a samu kwaba. Shi yasa zaka samu mutum kan dakali yana taiwa mutane hukunci. Ba za ka ga wannan ma sai ka je teburin mai shayi. Kawai mutum yana shan shayi kawai da hukunci. Ya ce akwai wani Alhaji a goma ne, ina ganin Alhaji ne a lahira da in ba gan shi a wuta ba to abin da mamaki. A ce me ya faru? A ce duk juma'a sai ya yanka rago. Duk juma'a. Shi kuɗin ragon yake dubawa. Bai san shi kuma alhajin ni'ima da falalar da Allah ya masa nawa ya bashi ba. Ya kai iya yanka bijimi ma watakila ya takaita a rago ne. To shi yasa ba a bar ma'aunin kowa ne ke aunawa ba. Da wayannan ma'aunai guda uku ake aunawa. Menene ma'auni na ɗabi'a? Ma'auni na ɗabi'a a abinci shine karkaci sai kana jin yunwa. Karkaci sai kana jin yunwa. La ta'kul hatta tajuwa. Kada cikin ka a cike ka ƙoshi kuma a sake kawo wani abincin ka sake ɗurawa kana nishi da ƙyar. A sake kawo wani abincin ka sake dannawa. Akwai wanda in ya danna ya danna ko tashi bai iya, sai dai a ture shi a wurin. Kaga wannan ai ba sai an ga maka ciwo zai kama shi ba. Akwai likitan da zai gamsu da wannan? Ba likitan da zai yi ba abin da yi. A'a, sai kana jin yunwa tukunna ka ci. Sannan idan kana cikin cin abincin sai ka ji ka ƙoshi, da kana jau'an yanzu ka zama shaba'an, to sai ka bari. Kar ka ƙoshi kuma ka ce kai sai ka ci dan abincin ya maka daɗi. Dan a ɗabi'a ka yi israfi ko baka israfi ba? An yi israfi. Wannan shine abin da ake cewa israfi a me? A ɗabi'a. Ana tsananin zafi ana rama, ka kawo wata riga makekiya ka buga, ka kawo ta ƙatuwar falmaran mai dogon hannu ka danna, ka kawo ta ƙatuwar gare ita ma ta ɗabi aiki daga sama ka danna, ka ɗauko ta rushe shi alkyabba. Ai kaga wannan akwai ɗan hauka hauka ma a cikin harkar. A ɗabi'ance ka yi israfi ko baka israfi ba? A ɗabi'ance, ɗabi'a ta ɗan adam mutum ya kalle ka zai ga akwai israfi a ciki. To wannan kar ka sha sai kana jin ƙishirwa. In ka sha cikin ka ya cika ka bari haka, kar ka ƙoshi ka ce kai sai ka shanye duka. Wannan a ɗabi'ance an yi israfi. Wannan shine ma'auni na farko da ake auna me? Ake auna israfi da shi. Matarka ɗaya, ‘ya'yanka uku, sai mai gadinka, sai ka gina gida mai ɗaki 150. Suwa za su kwana a ciki in ban da aljanu? Wannan a ɗabi'ance idan mutum ya kalla akwai israfi a ciki ko ba israfi a ciki? Wannan akwai israfi a ciki. Shi yasa ko a ɗakin ka kada ka yi gado guda biyu. Za ka yi kwanciya kan gado biyu? Kan gado nawa za ka kwanta? Ɗaya. Saboda a ɗabi'ance akwai israfi a ciki. Ga wannan gadon, ga wannan gadon, kuma kai kaɗai ne mai kwana a ɗakin.
Ran Litinin ka kwana kan wannan, ran Talata ka kwana wannan. Akwai hauka ko babu? To duk ran da ba kwana kan wannan ba, shedan ne zai kwana akan shi. Duk wanda ba kwana kansa ba a ranan, shedan ne zai mai gurbin ka. Wanda kake kwanciyar ma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamin ka kwanta, ka in izar ne naka ka juya izar din, in riga ce ka birkice ta, in zani ne ka juya ta bayan shi, ka yi bismillah ka kada gadon, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace domin baka san waye kwanta akan gadon ba kamin yanzu ka zo. Wataƙila ko wani bakin aljani yana kwance kan gadon ba ka ganin shi, in ka kwanta ya cutar da kai. Amma da kayi bismillah kana kadewa za ka kaɗe matsiyaci ta windo, in ma babu ta windo ya fita ta silin, sai kwanta kan gadon ka lafiya. To balle ka aje mashi gado guda nashi, kai kuma ga naka. Kaga akwai israfi a ɗabi'a. Wannan shine ma'auni na farko da ake aunawa da shi, ka yi israfi ko baka israfi ba. Ma'auni na biyu shine ma'auni iktisadi, ma'auni na tattalin arziki. Za a ga tukunna kai tukunna nawa ka mallaka, me kake da shi. Kana kokowa da masara, kace sai ka sayi motar naira miliyan 27 ko 30, alhali masara ma kokowa kake da ita, wata ran ta kada kai, wata ran ka kada ita, wata ran ai zubar gade. A fuskar tattalin arziki akwai israfi a ciki ko babu? Akwai israfi a ciki. Da kai babban ma'aikaci ne, duk lokacin hutu in za a ɗauki yara a tafi Ingila a yi hutu ko a tafi wata ƙasa, saboda salarin ka da alawutsin ka da abubuwan kanka har hada zai iya yi. To yanzu an yi ritaya, retired and tired. Wai sai mata su hura maka wuta ƙarshen shekara cewa sai an kai yara hutu, wai sai ka ɗauki wani fegin ka saida. Wala ya kuri shakali a ciki. Ƙarshe sai a dawo kuɗin makarantar yaran ma ba a iya biya. An samu israfi ko ba a samu israfi ba? An samu israfi ta fuskar me? Ta fuskar tattalin arziki. Kowa ya kalla ya san cewa akwai israfi a ciki. Kowa ya kalla ya san ka rungumi abin da ya fi ƙarfinka. Matarka ba lafiya, ga ta kwance asibiti, ana neman kuɗin magani baka je ka biya ba, sai ka ce za ka ɗinka sabuwar riga. In an kalli abin ta fuskar tattalin arziki akwai israfi a ciki. Dan yanzu ba shine priority ba, tunda kana da rigunan da zaka sa. Menene priority? Abin da ke priority, ya za a yi jinyar wannan baiwar Allah a biya kuɗin maganinta. Saboda haka za a kalli menene larurorinka kuma menene wadatarka. Shi zai determining wannan irin abinci da na ci, ko wannan irin riga da na saka, ko wannan irin motar hawa da na hau, ko irin wannan gida da na gina, na yi israfi ko ban yi israfi ba. Daga cikin ma'aunan akwai menene ƙarfin tattalin arziki na. To daga nan sai ma'auni na uku shine ma'auni na shari'a. Abinda na yi nan Allah ya halatta mu. Na ji an shirya mun abinci mai kyau, duk ba matsala ba ne, yunwa nake ji. Ma'auni na ɗabi'a ya cika sharaɗinsa, kuma in na ƙoshi zan bari, kuma ƙarfin tattalin arziki na ya kai in ci wannan abinci. Ma'auni iktisadi shi ma yi me ya tabbata. To amma saboda takama sai na ci a kwanan zinari, kwanan da zan ci abincin ya zama na zinari ne. Shari'ar musulunci ta yadda musulmi ya ci abinci a kwanan zinari? Bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu fi aniyati zahab wal fidda. Kar ku ci abinci a kwanan zinari ko na azurfa. A wani hadisi manzon Allah ya ce kuma kada ku sha a cikin kofin zinari ko kofi na azurfa. Wannan addinin musulunci bai yarda da shi ba. Yanzu wannan musulunci ne haramta maka. Dabbar da aka dafa maka shari'ar musulunci ba ta yarda a ci ba. Musulunci ya ƙirga abubuwan da bai halatta a ci ba, mun karanta su a cikin suratul an'am. Idan abincin da zaka cin haramun ne abincin a musulunci a ci, an samu matsala ko ba a samu matsala ba? Rigar da ka sakan sai aka samu tufafin alhariri ne. Musulunci ya yarda mu sa riga ta alhariri, pure silk. Maza musulunci bai halatta ba, amma mace fa ya halatta. Ka je Jidda, ka je shagon da ake sai da alhariri, ka shiga ka taya ka sha mamaki, ka ga wani ɗan kyalle ƙarami yana sheƙi, amma in aka baka lissafin kuɗin sai ka kai daga nan gurin har watan Disamba kuɗin sun ishe ka kashewa. Sai ka ga wani ya zo ya siya wa matar shi, saboda yana da me? Yana da wadata. Kar ka ce kai wannan akwai almubazzari, yanzu wannan kuɗin duka ya ɗauka ya je siya, babu wanda ya saka, in ba shi ya ɗinka ba. Kenan waɗannan su ne ma'aunai guda nawa? Ma'aunai guda uku da ake aunawa.
Shine wakulu washrabu Wala tusrifu.
wala tusrif.
Sai malamai suka ce to mutane guda biyu sun bata a wannan babin. Wasu mutane ne guda biyu da suka bata. Akwai waɗanda suka yi guluwi, suka haramta wa kansu jin daɗi, suna ganin duk wani abu mai tsada, duk wani abu mai kyau, a matsayinka na musulmi kai da zaka mutu abin ne ka ƙasa ka koma zuwa ga Allah a maka hisabi, me kai ka sa wannan ba harkar ka bace. Wa'annan sun yi guluwi sun bata. Akwai kuma waɗanda suka wuce gona da iri har suka saba wa'ancan ma'aunai da muka ambata guda uku. Su ma sun yi me? Su kuma sun yi israfi. Wa'annan ɓangarori guda biyu duka sun halaka. Allah ya ce innahu La yuhibbul musrifin.
la yuhibbul musrifin.
Lalle Allah bai san mutane masu israfi. To ku saurara ku ci. Babban shehu malami Ibn Uthaymin ya kawo a cikin littafinsa wanda ya kira da sunan Kitabul Ilm. Kitabul Ilm. Sai ya ambaci ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci a lokacin yana alƙali ne a Masar. Idan zai je kotu zai sa riga mai tsada, ya sa alkyabba mai tsada. Wani babban malami ne wannan, shine Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani lokacin yana alƙali ne. Ibn Hajar al-Asqalani shine malamin da ya rubuta Bulugul Maram, shine wanda ya sharhin Fathul Bari wa Sahihul Bukhari. Jagora ne a cikin malaman hadisi. Hasali yana da wani abu guda ɗaya. Idan malaman hadisi suna magana sai ka ji malamin hadisi ya ce qala al-hafiz, sai ya gumbe faɗi sunan shi ba. To duk duniya Ibn Hajar ne. Shi kadai ne duk duniya. In ba shi ba ne sai ya faɗi sunansa. In wani hafizi ne cikin hufaz na hadisi dole sai ka faɗi sunan shi. Amma da ka ce qala al-hafiz kai shiru, to Ibn Hajar ne. In Ibn Kasir ne sai ka ce Hafiz Ibn Kasir. In Abu Zur'a ne sai ka ce Hafiz Abu Zur'a. Kowane malami ne sai ka faɗi wane ne. Amma in shi ne Hafiz full stop ya kai. To ta inda yake wucewa in zai je kotu, akwai wani bai shi bai hudan zayyat ne, dan black market ne. Yan black market ko a Najeriya rigar su take dukun dukun. To kullun dukun dukun yake. Sai ga wani babban malamin musulunci abun hawan da yafi kowanne tsada yake hawa shine keken dawaki, a ɗaura masa kujera a kai ta alfarma, a ɗora wa dawakai guda biyu su ja. Ita ce motar da tafi kowace tsada da alfarma da sarakuna suke hawa, ita yake hawa lokacin. Haka zai zauna ga alkyabba yana yi wa annabi saladi, yana tasbihi, yana har a kai shi. To kullum ta inda zai wuce sai ya wuce wannan bai hude dan black market. In bai hude ya kalli wannan babban malamin musulunci lahiya kalau da ka kalle shi bai da matsala, ga ilimi, ga ɗaukaka, ga sutura, ga abun hawa, bakin ciki sai kama bai hudan nan ya ji kamar ya faɗa rijiya. Ranar dai bai hude gagara daurewa. Da malamin ya zo zai wuce sai tare shi, sai dakata. Malamai ba da girman kai na lokaci. Ya ce ala gafarta malam, tambaya nake da ita. Ya ce mai tambayar ka? Ya ce kai ba malamin Allah ba ne. Malam ya ce subhanallah, ya kai ka gano? Sai ce to sai dai annabin ku ne ya ƙarya. Ce hasha lillah, ya annabi mu zai ƙarya? Ya ce to na ji annabin ku ya ce a duniya sijinul mumin wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ne, aljannar kafirai. Ya ce eh ƙwarai. Ya ce to kai yanzu ka ce mumini ne kai, ka kalli irin ni'ima da daula da kake ciki. Ni kuma kana ce min kafiri, da ƙyar nake karyawa, kalli rigata, kalli inda nake cin abinci tsakar rana. To sai dai annabin ku ne ya karya. Ibn Hajar ya kalle shi ya ce a annabi mu gaskiya ya faɗa, kai ne baka gane fasara hadisin ba. Ya ce ya fasara hadisin take? Ya ce ka gani nan? Ya ce duk ni'imar da ka gani a cikin ta ne ce. Ya ce in Allah ya kwatanta da ni'imar da zai ban aljanna, to nan a gidan kurkuku nake zaune. Ya ce jin daɗi da ni'ima da daula da shagali, ya ce sai na je aljanna. Wannan ɗan somin taɓi ne, ɗan taɓa kalashe ne, kamar a kurkuku nake yanzu. Ya ce kai kuma kaga ka yi ni cikin ƙasa rana nan, rana ta Allah tana dukan ka, ga riga ka dukun dukun, ka kai 12 rana baka karya ba. Ya ce eh. Ya ce to wallahi in aka kwatanta da jahannama da Allah zai danna ka a lahira, to kai yanzu kamar aljanna kake.
Ya ce kaji fassarar hadisin. Ya ce a wuce. Shi ya sa ɗaya daga cikin magabata yake cewa ba na jin haushin mai imanin Allah ya masa ni'ima. Ya ce kai ba ma mai imani ba, duk wanda Allah ya ni'ima ya ce ba na jin haushinsa. Aka ce saboda me? Ya ce to dai mutumin nan cikin ɗaya biyu, ko ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. In ɗan wuta ne hasadan me zan mashi? Ya gama jin daɗi a duniya ya je an banka shi a jahannama. Ya ce kaga ban da hujja. Ya ce in ɗan aljanna ne kuma wannan 'yan ni'imar da yake cikin an kwatanta da ni'imar da Allah zai bashi aljanna, wannan ai ba komai bace. Yaushe ban ji haushi na masa hasada ta aljanna ba zan masa hadasa. Ya ce daga nan na zauna lafiya, ban wa kowa hasada a duniya. Innahu la yuhibbul musrifin. Lalle shi Allah baya son masu israfi. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.